Ni ba zan sake zuwa neman ka. Ni ɗana ba zai ƙara zuwa inda kake ba.
Da babu jarabta da sauyin rayuwa, da ni da ke zama rayuwa rabuwa.
Idan kuma lallai hakkina na hannunka, wata rana za ka nemi. A lokacin kuma neman ba za ta yi maka amfani ba.
Kada ɗanki ya sake zuwa gidana. Kuma ke ma kar na sake ganin fuskanki a cikin gidan nan nawa. Kuma daga yau ki sani, zumuncin da muka yi ƙoƙari mu ƙulla daga yau babu shi, ya goge. Ina fata kina ji na.
Ka dai ji ko? Ɗana ɗan halak kuma zai tabbatar maka da cewa ni mahaifiyarsa ce. Ko a makaranta ba zai sake kula ta ba.
Aikin banza. To me zai hana ki canja masa makarantar idan har kin isa?
Amma ka san ba ni da ƙarfin sauya mashi makaranta, amma kuma ina da ƙarfin canja mashi ra'ayi, kuma zan baka mamaki. Ku ce mu tafi. Ta mu tafi! A'a! Ku ce! Ku ce mu tafi! Shiga mota mu tafi.
Da babu jarabta da sauyin rayuwa, da ni da ke zamu rayuwa rabuwa.
Da babu jarabta da sauyin rayuwa, da ni da kai za mu rayu ba rabuwa.
Soyayyar gaskiya muka yo da ni da ke. Na yarda da ke, kin yarda da ni, babu bincike. Dukkanin wuya tare da ke muka shallake. Idan na tuna sami rabo sai in yi kuka. Ni idan da ke har abada bani kula kowa.
Da babu jarabta da sauyin rayuwa,
Da ni da ke zamu rayuwa rabuwa.
Zan so ka sani sahibi, ba zan manta da kai ba. Dukkanin wuya zuciya ba za ka gogu ba. Kai ke bani dukkanin kulawa, kai ne jan gaba. Idan na tuna za mu yi rabo sai in yi kuka. Ni idan da kai har abada bana kula kowa.
Da babu jarabta da sauyin rayuwa,
Da ni da kai za mu rayu ba rabuwa.
Tubali na san ki na hau don ki je da ni. Na da tabbacin A zuciyar ki kina ji da ni. Na san idan da rai akwai jarabta ko a baɗini. Soyayyar kina da rai ko ina jinin jikina. Ko cikin abokai batun kisan baya ɓoyuwa.
Dukkan tsanani na da sauƙi a rayuwa. Rabbana yana ji, yana gani, baya mantuwa. Sannan bai da ɗa, bai da jika, bai haihuwa. Ya Rabbi, kai ne makaɗaici mai yayi damuwa. Ka tallafa mana ka samu dace a rayuwa.
Abdul.
Ya zan yi da zuciyata da ta girma tare da son shi? Abba, ta yaya zan iya sa ta ta daina tunanin shi?
Ki musanya ta da tunanin mahaifinki, kuma kar na ƙara jin kin mun maganar shi. Kin ji ko?
Ba ni ke damun ki da yawan maganar ta ba, Umma. Zuciya ta ce. Sannan baki na ba shi da ikon kin furta kalmar da zuciyata ta gama gina.
Ba matsala ta kenan ba. Kin dai ji abin da na faɗa miki, saboda kar ki ɓata min lokaci. Fita zan yi.
Don Allah, Abba.
Ban kuma ce ka je ko ina ba har sai na dawo. Musa zai kaya kayan wanki. 3,000 na cikin durowa. Ka ɗauka ka bashi.
Duhu na shigo ba da ganin ko da hannuwa. Tunanin ka ya zan fitila a birni na raina.
Soyayya nufin Allah shi ne ya sanyawa cikin zuciya, ƙaunar ki ta yiwo shigewa. Idan na rasa ki zan zama gawa. Da ke ba da so rabewa, dore alkawar kirkewa. Idan an ka ban auren ki na dace da 'yar girma.
Ido na shigo ba na ganin ku da hannuwana. Tunanin ka ya zan fitila a birni na raina. Taho shimfiɗar so ma domin ka zauna. Ka miƙon fure don ƙauna, shi zai haskake ruhina. Muradi na raina kai ne na sanya a hannun dama.
Cikin zuciya ta ke ce kika zama 'yar gata. Idan na yi waƙa kanki aka ce da ni shata. Na yarda komai a faɗi akan san ki ban wauta.
Zuma ce ta ƙauna gata, ka sha in yi ma fifita.
Allah ya nufin auren ku a ranar zan yi hidima.
Yanzu ina za mu?
Cikin babbar saura za mu shiga. Ina ganin idan muka je muka ɗanyi kamar kwana 2 haka, wataƙila su fahimce mu.
To ai ba mu yi nisa da gida ba.
Eh, haka ne. Amma yanzu ina ganin idan muka je gurin Inna, sai mu gaya mata gaskiyan al'amari, mu fito mata da komai fili. Ina da yaƙinin ba za ta gaya musu komai ba, ba kuma za ta gaya musu abin da ke faruwa ba.
Ina ganin abin da muke shirin aikatawa ba daidai ba ne.
Tunanina da naki iri ɗaya ne.
Me kake tunani?
Tunda muka sai abinci akan hanya, na fara tsanar kaina. Kin san saboda me? Tun muna ciki iyayen muke kula da mu, har suka zo suka haife mu, ko na minti ɗaya ba su taɓa yin nisa da mu ba. Sun sadaukar da komai nasu saboda mu. Sai mu sadaukarwa ɗaya ne ba za mu iya musu ba?
Dan Allah ka maida ni gida yanzu.
Tashi mu je gida. Na san idan muka je muka yi musu bayani za su fahimce mu kuma za su yafe mana.
Amma ka san cewa in muka koma gida zan rasa ka kwata-kwata?
Na sani. Amma wannan ita ce sadaukarwa ta farko da za mu yi musu bayan duk ɗawainiyar da suka yi da mu tun muna yara.